Yanda na ɗau harkar, na ɗauke ta sana'a. Na shigo ta ne a matsayin sana'a. Yanda za ka ga ɗan kasuwa ya shirya ya tafi kasuwa, ma'aikacin gwamnati ya shirya ya tafi ofis, to ni ma haka na shigo ta a matsayin sana'a. Tunda ni a lokacin ko kallon Hausa fim ba na yi, meye kuwa ba na kallon Hausa fim? Saboda ni ina riga ma.
Yawanci kin fi fitowa a fina-finan da za ki fito a matsayin karuwa ko mutuniyar banza. Shin kamar a zahiri kina karuwanci ne ko kina sha'awar karuwai?
To ai ka san ita wannan harkan ba wai kai zaka shigo ka zaɓen wa kanka ba ka ce kai lalle ga irin role ɗin da kake son ka yi. Duk role ɗin da darakta ya kira ka ya baka za ka yi. Akwai fina-finan da na yi waɗanda ban fito a karuwa ba. Yanzu kaga kaman Zaman Idda da wasu dai duk dai na manta. Kaga Zaman Idda ai a mutumiyar kirki na fito, ko ba haka ba? Malama ma mutumiya mai mutunci. Ka gani? To ni kawai yanda na ɗauki fim kawai na ɗauke shi sana'a ce. In dai ka kira ni duk role ɗin da kake so ka bani zan yi shi. Amma kawai dai dan dai daraktocin ina jin suna gani kamar na fi dacewa da irin wancan role ɗin ne. Kila na fi ba su abin da suke so kuma ba wanda zai masa ɗin abin da nake yi ɗin, to shi yasa kawai suka kafe a haka ɗin. Ni ban taɓa karuwanci ba kuma ban taɓa ma'amala da irin wa'annan mutanen ba, kuma ko dai muna yi ma dai ko ma dai menene dai, su ma mune masu addu'a Allah ya shirye su, ko ba haka ba. Amma ni kaga wai wani shaye-shaye wani abu duk ni ba na yi, ni ko sigari ban taba sha ba. Amma kaga yanzu haka idan muka tafi wani program ko muka tafi wani wasa ko wani gari, zaka ga irin wa'annan yan shaye-shayen ko irin mata haka masu zaman kansu suna zuwa suna ciao sai anti, sai anti, kamar za a mun sujjada ga oga ta zo. Har sha za a yi, me za ki sha, me za a kawo maki? Sai in ce masa a'a ku bari in zan sha zan magana, saboda wani ko ka ce baka sha ba zai yadda ba, zai ɗauka kawai basarwa ne.
Ana zargin 'yan fim da abubuwa da dama, musamman maɗigo da luwaɗi. Me za ki ce akan haka?
Gaskiya duk masu yi mana wannan abun ba su yi mana adalci ba, tunda a kowace sana'a akwai bara gurbi, ko ba haka ba. Kuma idan ma an ce muna yin wannan abun, ai mutum bai da tabbas, tunda mutum shi wannan mutumin da yake faɗa yana cewa 'yan fim 'yan lesbian ne, 'yan maɗigo ne, 'yan luwaɗi ne, bai gani ba. Inda za ka tsare shi ka ce ya fito maka da ɗan lesbian guda ɗaya ko ɗan luwaɗi ɗaya, ba zai fito maka da shi ba saboda bai gani ba. To kaga kuwa duk abin da baka gani ba baka da shi, baka da wannan ɗinsa, ko ba haka ba. Duk ma masu faɗa mu dai zunubi suke rage mana, ba wai ina goyon bayan 'yan fim ba ne, ko ba haka ba. Ni mutum kawai duk ma abin da mutum yake yi, ni kawai ya je kowa tashi ta fishe shi. Ai ba 'yan fim kaɗai ba suke lesbian ko suke luwaɗi ko suke wani abu, miliyan nawa ne suke yi. Amma tun da baka gani ba ai ba za ka ce wani ɗan lesbian ba ne ko ɗan luwaɗi. Don haka kawai da Allah a dinga mana kyakkyawan fahimta, a dinga mana fata na gari.
Ga ki son kowa ƙin wanda ya rasa, ya batun iyali kuma?
Eh to gaskiya ban da aure, amma ina fatan zan yi nan gaba, tunda dai duk da dai na taɓa yi, ba wai ban taɓa yi ba. Tun kafin in shigo harkar industry sai da na yi aure na fito, duk da dai irin aurenmu na Fulani ne, yarinya tana shekara 12 13 ake mata aure. To ni kaga ina shekara 14 aka yi min aure. Na zo kuma da yake irin auren gida ne, haɗi ne.